أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel namu mai albarka, Annahjul Hamid TV, ina karanta mana sallan musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda kuka ga title ɗin da za mu tattauna a kai shine ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba. Shin wanda ba annabi ba zai iya ganin mala'ika? Shin a yau wani zai iya ganin mala'ika wanda ba annabi ba? Shine title ɗin. Abin da yasa za mu tattauna wannan mas'ala, wannan mas'ala tana ɗaya daga cikin mas'aloli da wato suke jawowa 'yan izala suke yi wa sufaye wani kallo na cewan suna yin da'awan wani abu wanda yake korarre a shari'a a ganin su ba, amma su suka kore, ba Allah ne ya kore ba, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kore ba. Su a ganin su ganin mala'ika abu ne da yake keɓantacce ga annabawa, wanda ba annabi ba ba zai iya ganin mala'ika ba, wanda kuma ko kusa nassoshi na hadisi da na Alƙur'ani sun kore wannan kallon nasu. Wanda ba mala'ika ba, wanda ba annabawa ba, mun gani a hadisai ingantattu wanda suka ga mala'ika. Sannan aya Alƙur'ani ta nuna, duk da wannan wato akwai saɓani tsakanin malamai, ita Sayyida Maryam tsakanin cewa annabiya ce ko kuma ba annabiya ba ce. Amma dai wanda suka ce ba annabiya ba ce ba, kaga gashi ta ga mala'ika. Kaga wato wanda suka riƙi cewa wanda ba annabi ba yana iya ganin mala'ika suna da mahamalin su, ala ayyi halin yana da fuska a shari'ar musulunci. Wato fuskar da suka ɗauka tana da fuska a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma da malamai da suka tafi akan haka cewa ba annabiya ba ce, kuma Alƙur'ani ya nassanta cewa ga muƙaminta, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Kuma Ƙur'ani ya nuna muƙamin siddiƙanci yana ƙasan annabta, wato annabta shine sama, sannan siddiƙanci. Ala ayyi halin, ko ba a riƙi wannan a matsayin hujja ba, to nassoshi na hadisai ingantattu sun tabbatar da ganin mala'ika. Domin ana cewa wanda ya samu Salatul Fati, wato Mustapha al-Bakari, mala'ika ne ya kawo mishi Salatul Fati. Da haka sai aka yi ta tada ƙura akan ya za a ce ya ga mala'ika, ya za a ce ya ga mala'ika. To ya ƙa'ida abin da ake nema shine mutum ya yi da'awan ya ce ya samu abin da yake korarre, ma'ana Allah ya kore ba zai ba da ba, sai kuma mutum ya fito ya ce ai Allah ya bashi wannan abun. To in kana da nassi na Alƙur'ani ko na hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya kore wannan da'awar ta wannan mutumin cewa yayi zai samu abu kaza, kuma Ƙur'ani ya ce Allah ba zai bashi wannan abun ba, to wannan sai ka ƙaryata shi kai tsaye, ka jawo wannan nassi na Alƙur'ani ka ƙaryata shi da shi, ka ce Allah ya ce ba zai. Misali, wani ya zo ya ce maka ai shi ranar alƙiyama ba zai bi ta kan siraɗi ba. To wannan kana da nassi daga Allah, kana da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ƙaryata shi, sai ka ce a ƙarya kake, komai matsayinka ko me kai, ko za ka yi tofi Ka'aba ta fito, in ka ce a kai ai ran alƙiyama ba za ka bi ta kan siraɗi ba, sai a ce ƙarya kake, domin akwai nassi, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sannan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bisharan aljanna ya faɗa a wani lokaci, sai ka ji ya ce illa tahillatul qasam au kama qala, sai dai warwarar rantsuwa, ma'ana dai rantsuwa da Allah ya ce kowa ta kai zai bi, to wannan shine sai dai mutum ya bi ta wannan. To da haka ƴan uwa, irin waɗannan abubuwa da kake da nassi sarihi makururuci daga Allah ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kore abu, sai wani kuma ya zo ya ce a'a ai shi wannan abun akwai shi ko zai same shi, to wannan sai ka ƙaryata shi. Amma abin da Allah ya nuna zai iya wa wani ko ya yi wa wani an gani, sai wani ya fito ya ce shi ma Allah ya masa, to kai ya aka yi ka san ƙarya yake, Allah bai masa ba?
Ya aka yi ka sani? Abin nan da ya ce an masa, dama an ga ya yi wa wasu irinsa. To ai shi mutum ne, yadda Allah ya wa wancan shi ma zai iya wannan. To da haka irin wannan shine ake tsautar da mutane ƙaryatawa. Saboda me? A cikin ƙaryatawa akwai nuna gajiyawar Allah, cewa wane kawai zai wa, ba zai iya wane ba. Ita kuma rahamar Allah yalwatacciya ce, falalarsa yalwatacciya ce. Kuma Allah ya ce wato falalarsa ga ta nan yana bayar ita ga wanda ya ga dama. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, ya ce wanda na ga dama, ba wanda kai ka ga dama ba. Kai ɗan adam, kai gani kake in an ce wane ya samu daraja iri kaza ko karama iri kaza, sai ka ga bai cancanta ba kai a ganin ka ba, ba fa a ganin Allah ba. Kai a ganin ka da kwakwalwarka sai ka ga bai cancanta ba, a'a, wane ne ya cancanta awa. To wannan wato yi wa Allah shishshigi ne kuma koyi ne da kafirai. Domin lokacin da za a saukar da Alƙur'ani, aka saukar da Alƙur'ani, sai suka ce me yasa ma ba a saukar da wani Alƙur'ani a bisa wani mutum daga alƙaryatun nan guda biyu, Makka da Ɗa'ifa, wanda yake babban mutum ba? Me Allah ya ce musu? Cewa hum yaqsimuna rahmatar rabbik, su suke raba rahamar Allah. To abin da Allah ya ce falalarsa ne zai yi wa wanda ya so. To fa baka da ta cewa. Idan mutum ya ce Allah ya mishi falala iri kaza, kuma wannan falalar Allah bai ce ba zai mai ba, to abin da za ka yi ɗayan biyu ne: ko ka ƙyale shi baka yadda ba, ba wanda ya lazumta maka ka yadda dole. Annabtan manzon Allah sai ita ce dole ka yadda da ita, amma wulayar wani wali ba wanda ya ce maka ka yadda da ita. Abin da aka hana ka shine kakkai inkari, kakka ƙaryata ka ce ba haka ba ne. Idan ka ƙaryata, to in abin Allah ya masa, to ka ƙaryata abin da Allah ya yi ne kuma Allah ya yi. In kuwa ka yadda, ba yadda za a yi a tuhume ka a ce me yasa ka yadda. In kuma kai shiru ka ce to wannan abin da ya da'awa ya ce Allah ya yi mishi, dama Allah yana yi, zai iya mishi, shikenan. In kai shiru shikenan, amma ka fito ka Musa, a nan matsalar take. In yaku kaziban fa alayhi kazibu, in ƙarya yake shi ta shafa. In kuma gaskiya yake yi, ka ƙaryata gaskiya, to ka ƙaryata abin da Allah ya yi. Kaga kenan haɗarin yana cikin ƙaryatawa. Ita kuwa gaskatawar baka da matsala da ita, ko ka yi tawakkufi a kai baka da matsala. Amma ka fito ka ce ƙarya ne, me yasa? Saboda kai a ganin ka wani bai dace Allah ya masa kaza ba, shi kuma Allah ya ga ya dace ya mishi, dama falalar shi ya ce wanda ya ga dama yake ba. To dan me zaka ce kuma baka yadda ba? To wannan haɗarin da yake cikin wannan kenan. To amma yan uwa, mi maza mu nuna hadisi wanda yake nuna cewa wanda ba annabi ba yana iya ganin mala'ika. Wannan hadisi gashi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Hadisin Imam Muslim ya rawaite shi. Za mu faɗi lambar da hadisin yake kamar yadda yake a sharhin al-Imam Nawawi. A hadisi ne na Imam Abi Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, ya karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna rajulan zara akhan lahu fi qaryati. Wani mutum ya ziyarci ɗan uwan shi na Allah a wata alƙarya. Fa arsadallahu ala madarajatihi malakan, sai Allah ya dakatar da mala'ika akan hanyar wannan mutum. Mutum ne ya fito daga garinsu zai je wani gari. Garin da zai je wani ɗan uwa ne na Allah, ba na jini ba, kawai harkar Allah ce ta haɗa su, sai ya taso takanas zai tafi wannan garin dan ya je wajensa. To sai Allah ya sauko da wani mala'ika ya dakatar da shi akan hanyar da wannan mutumin zai zo ya wuce. Falamma ata alai, mutumin ne yana tafiya kawai sai ya zo daidai inda Allah ya tsaye da mala'ikan nan. To ƙala, sai mala'ikan nan ya tare mutumin nan da zai tafi ziyara. Sai ya ce mishi aina turidu, bawan Allah ina za ka ne? Kaga a nan ya ga mala'ika gashi suna magana. Allah ya sauko da mala'ika. Kuma a lura hadisin ta aka yi rajulan, wani mutum, ba annabi ba, zara nabiyan ba. Yauwa, ba anna nabiyan zara akan lahu fi qaryatin ba. Yauwa, ba wani annabi ya ziyarci, a rajulan aka ce, da annabi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana. Kuma za mu ji ma malamai abin da suka faɗa dangane da haka, dan ma ka a ce ai kai ka faɗa, za a ji maganar da malamai suka kan cewa annabi ne ko ba annabi ba. To shikenan sai ya ce mishi aina turidu, kai bawan Allah ina zaka? Sai ya ce ƙala, sai ya ce da shi, shi mutum bai san mala'ika ba ne, kawai dai ya ga mutum a siffan mutane. To da haka mala'ika zai iya shiga siffan mutum har gobe ya zo maka ya tare ka, in Allah ya turo shi da ya tare kan ko ya jarrabe ka ko wani abu dai sai ya yi maka in Allah ya saka shi. To sai ya ce mishi aina turidu, ina kake nufi? Ƙala, sai ce uridu akan li fi hadhihi alqaryati, ai ina nufin wani ɗan uwana ne a wannan alƙarya. Ƙala, sai ce hallaka min ni'matin tarubbaha, to shin in ka je wani ɗan ni'ima ce zaka je ka raine ta a gurin shi?
Eh, akwai wani ɗan roma-roma da zaka ɗan samu ne kake tafiya ko kuwa? Ƙala, sai ce la, a'a, gaira anni ahbabtuhu billahi, wallahi ba abin da zan je samu a gurin shi, abin da kawai yasa zan je gurinsa wallahi ina son sa ne dan Allah. Ƙala, sai ce masa fa inni rasulullahi ilaika. To ni ba mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, dan aiken Allah ne izuwa gare ka. Takanas Allah ya turo mala'ikan zuwa gare shi, shi ba annabi ba. Ya ce ga aiken kuma da aka aiko, bi anna Allah qad ahabbaka, Allah ya ce in gaya maka yana son ka kama ahbabta fi, kamar yadda kake son wancan mutum da zaka je ka ziyarce shi saboda Allah, to kai ma Allah yana son ka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan mutum mutum ne kwaman, bai zamo annabi ba san don wannan maganar da aka mishi. To ƴan uwa, mu dubi abin da yake a nan. Na farko dai ya ga mala'ika, na biyu sun yi magana da mala'ika, na uku ya karɓi saƙo daga Allah kai tsaye ta hanyar wannan mala'ika. Ashe kenan ganin mala'ika da karɓan saƙo a gun mala'ika ba khasiyya ce ta annabta ba. Wannan kaɗai baya nuna mutum ya zama annabi. Da haka Allah zai iya turo mala'ika da saƙo gurin waliyi, amma ba daɗa shari'ar annabi ba ko kuma rage shari'ar. Yawwa, ba daɗa shari'ar ba ko ragewa. Abinda duk za a turo shi a ce yayi, to yana cikin shari'ar wannan annabi, bai fita daga cikinta ba. Musamman mu al'umma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka rufe annabta, akmaltu lakum dinakum. Da haka duk abin da za a zo a faɗa sai an a gaya wa mala'ika, duk abin da mala'ikan zai gaya mishi, in dai ya inganta mala'ikan ne, za a ga in an auna shi da ma'aunin shari'a, za a ga nassi ko na Ƙur'ani ko na hadisi yana yin nuni zuwa wannan abin. Wannan abin dama yana da falala, ba wai sabon abu zai zo da shi ba. In ma ya zamo wato tasrihan a shari'a akwai abin mukururuci, wa in ma talwihan, ko kuma ya zama wato an wani nassoshi sun ƙunshi dama wannan abin ta hanyar umumin mustahabbatu ko wani abu makamancin irin wannan. Saboda haka mu daɗa tabbatarwa, mu duba sharhin Nawawi shi wannan hadisi kamar yadda yake mai lamba 4656 a cikin Sahih Muslim. Imamun Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisin a can ƙasa sai ce fi hadal hadisi fadlul mahabbati fillahi ta'ala. A cikin wannan hadisin akwai falalan soyayya dan Allah Maɗaukakin sarki. Gashi wannan soyayya suke dan Allah, gashi takanas Allah ya tashi mala'ika ya turo shi ya zo ya gaya mai shi ma Allah yana son sa. Sai ce wa annaha sababun li hubbillahi ta'ala al-abd, kuma yin soyayya dan Allah sababi ce ta samun Allah ya so bawa. Wa fihi fadilatu ziyarati salihin wal ashab, kuma a ciki akwai falalan ziyarar mutanen kirki da sahabbai abokanai. Wa fihi, sai Nawawi ya ce ku ji nan, a cikin wannan hadisin akwai annal adamiyina, ‘yan adam qad yarawna mala'ikata, za su iya ganin mala'ika. Bai ce annabawa ba, bai ce wato mursalai ba, adamiyina, ‘yan adam wanda ba annabawa ba, su ma za su iya ganin mala'ika. Wannan hadisin ya nuna haka. Wannan hadisin ya nuna haka. To abin da yake ƙa'ida, abin da Allah ya yi wa wani na baiwa, to ni ma zai iya, kai ma zai iya maka. Tunda dai falalarsa ce ya ce yana ba da ita ga wanda ya ga dama, to shikenan zai iya. Wannan hadisin qat'an ya nuna halaccin ganin mala'ika, ya nuna halaccin karɓar saƙo daga mala'ika, kuma ya nuna halaccin Allah kan iya turo wa bayinsa na Allah yardaddunsa, ya turo musu mala'ika da wani saƙo daga gare shi ta hanyar karama. Ta hanyar karama. Saboda haka ba korarre ba ne a shari'a wani ya ga mala'ika ko kuma ya yi zance da mala'ika. Wannan hadisin ya nuna ko a gas a karɓi saƙo daga mala'ika. Illa iyaka mala'ika nan ba in ana cewa mala'ika mala'ika ba wai a suran shi zaka gan shi ba. Ba a suran shi ba. A'a, zaka gan shi ne wato a surar wata halitta ko ta ɗan adam, ka gan shi a surar halittar ɗan adam. Ya zo maka a wata kama, ya shiga wannan kamar ya zo ya magana, kuma mala'ika ne, ko in ya so Allah ya so ya sanar da kai, ya sa a sanar da kai. In ma bai so ba sai ku yi mu'amalan ma baka sani ba yayi ya tafi, kuma mala'ika ne. In Allah ya so ya jarraba ka, kamar yadda insha Allahu a A halka ta gaba za mu bayyana haka, za mu bayyana a halka ta gaba. Shi wannan mun ba da misali a al'ummatan da suka bayar. Shin a sahabbai akwai wanda suka ga mala'ika? Halkan mu ta gaba za mu kawo wannan karatun insha Allah. Sannan halka ta gaba, menene mutane za su yi su ga mala'ika? Akwai wasu abubuwa da in mutum ya yi shi ma ko a yau in Allah ya yi maka baiwa da wayannan abubuwan, to kai ma za ka ga mala'ika. To a halka ta uku insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kawo wannan karatun. Saboda haka yan uwa a ci gaba da subscribing na wannan channel namu Annahjul Hamid da danna ƙararrawa domin a irin wannan karatuttuka idan an ɗora a dinga sanar da ku, ana samun su insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana tawfiki, mana katari, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.